Muna sanar da ƙungiyoyin mata na jihar Kano cewar wannan zaɓen ba halattaccen zaɓe ba ne, kuma ba zai tabbata ba insha Allahu zuwa goben ma ba za a yi ba, domin ba wanda ya gagari shari'a kuma babu wanda ya fi ƙarfinta. Muna sanar da mata cewa su saurare mu zuwa wani lokaci, amma babu wani maganar zaɓe, domin har yanzu mu ne halattattun membobi na NCWX kamar yadda aka sani tun asali. Sunana Fatima Usman Ɗanbatta.
Daga wace ƙungiya?
Daga ƙungiyar National Council for Women Society.
Na'am. To
wato ƙungiyar jam'iyyar matan Najeriya.
Me aikin wannan ƙungiya?
Aikin wannan ƙungiya, aiki da take yi, tana aiki ne akan tallafawa mata da ƙananan yara, musamman wayar da kan mata akan al'amuran da suka shafi ilimi da sana'o'i yanda za su dogara da kansu, da kuma al'amuran da ya shafi maganganu da ake ta fama duk duniya akai take, issue na child protection, na kula da kariya da kula da ilimi musamman na yara mata, da abubuwa da dama wanda suka shafi rayuwar ɗan adam. Wannan ƙungiya ta fi sama da shekara 60 da wani abu, tun iyayenmu da kakanninmu har muka gaje ta, aikin da take yi kenan.
To a baya baya an jiyo ana ta ɗan kokawa cewa a jihar Kano wai kamar rikici ya kaure wannan ƙungiya ta ku, menene ya faru?
A gaskiya babu rikici a ƙungiyar NCWX a Kano. Abu ɗaya da muka sani cewar mu 'yan ƙungiya ne, kuma a ranar da aka zaɓe mu aka rantsar da mu, ita mai girma shugaba ta ƙasa, wato national president ta NCWX, ta sanar mana cewa duk EXCO na jiha sai sun mallaki constitution. Shi wannan constitution ɗin na NCWX ne wanda aka yi amendment ɗinsa wajen su uku, kuma constitution ne wanda yake ɗauke da rules and regulation governing to the council. Kowace memba a ciki sai da ta siya a ran da aka rantsar mu. To sakamakon shugabanmu ta jiha akwai abubuwan da ta karya na dokokin ƙungiya. Wannan shine ya ba mu dama, tunda akwai sadarar da constitution ta ce mu dakatar ta. Mun yi amfani da wannan sadarar, muka rubuta mata vote of no confidence, muka kuma kore ta. Kuma tsarin ƙungiya na NCWX ba parliamentary system of government ba ne, barantana a ce idan president ya bar kujera duka gaba ɗaya parliament sun fita. President ce ta laifi, muka rubuta mata vote of confidence according to constitution, kuma ka kore ta. Amma da ƙarshe sai muke ji ana cewa mu ma an rushe mu, ana rigima, tunda babu president mu ma ba za mu zauna ba. Amma alal hakika babu rigima a Kano, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya muke gaba ɗaya mu.
Wace ce ita shugabar da kuka tsige?
Amina Shehu Bunkure.
To bayan wannan batun menene kuma ya faru?
To bayan wannan batun, ka san rayuwa ba za a rasa kunji kunji ba, akwai kuma waɗanda suke dama da muradai na ganin cewa su ma sun shigo ƙungiya. To kasancewa ƙungiya na da tsare-tsarenta da constitution ya tabbatar, ba za ka zama ɗan ƙungiya a NCWX ba. At least sai kai attending national convention sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, ina jin sau uku ne ko sau biyu. Dukkanin su wa'annan da ake cewa yanzu su ne caretakers da kake jin maganar su, ba wanda ya attending. Mu kuma muna cikin ƙungiyar, wasu daga cikin mu sun fi shekara 30. Ni ɗin nan da nake magana shekara ta 26 a ciki. Na halarci convention, na je Port Harcourt, na je Abuja, na je Yenagoa.
To wani mataki kuka ɗauka bayan wannan abu?
Mun rubuta takarda mun tura national president cewa ya za a yi a turo caretakers, mu me ya sauke mu, ba ta yi responding ba. Duk inda ya kamata mu aika sako mun aika, ba a yi responding ba. Daga ƙarshe sai muka shigar da ƙara kotu domin neman wa kanmu haƙƙi.
To wani hali ake ciki a kotu?
A kotu ta aika mata da takarda cewar a dakatar da caretakers, kuma mu ne halattattun shugabanni har yanzu, amma mai girma national president ba ta yi responding ba. Daga ƙarshe sai muka tsinci labarin cewa ma an shirya za a sake sabon zaɓe.
Yanzu wani hali ake ciki a kotun? An sanya ranar shari'a ne waccan da kuka yi ta shugabanci ko?
An saka ranar shari'a 7 ga wannan watan da muke ciki, Nuwamba, insha Allahu za a zauna. Amma ina jin shine suka yi daga malam masallaci za su aiwatar da zaɓe kamar yadda muka ga invitation. Za mu iya baku.
Ku da kuka tsige waccan ba ku sake naɗa wata ba?
To a ƙa'ida ai kawai abin da za a yi restructuring abubuwan za a yi, tunda shugaba ce kawai ta fita daga ciki. A ƙa'ida shine mai biye mata vice one za ta zama shugaba, kuma a yanzu haka muke mu muna ci gaba da abubuwan.
To yanzu gashi kun zo da takardar umarni daga wata kotun da kuka je game da shirin zaɓe da su wancan ɓangare suke sanyi a gobe. Me kuka je nema a kotun?
Eh, mun je kotu ne domin mu nuna musu cewa gashi za su yi zaɓe, kuma mun tura musu, mun nuna kotu wancan Court order da aka tura ba su responding ba. Saboda haka kotu ta sake rubuta wannan takardar ta tura musu da su dakatar da zaɓe da za a aiwatar gobe in Allah ya yarda.
To yanzu me za ku faɗa wa waɗanda watakila sun ga sanarwar cewa da za a yi zaɓe?
Muna sanar da ƙungiyoyin mata na jihar Kano cewar wannan zaɓen ba halattaccen zaɓe ba ne, kuma ba zai tabbata ba insha Allahu zuwa goben ma ba za a yi ba, domin ba wanda ya gagari shari'a kuma babu wanda ya fi ƙarfinta. Muna sanar da mata cewa su saurare mu zuwa wani lokaci, amma babu wani maganar zaɓe, domin har yanzu mu ne halattattun membobi na NCWX kamar yadda aka sani tun asali.